نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تركو يومنا ترك وتر رمضان هجرة 1444، 31 ga watan uku 2023. Muna nan dai a cikin aya ta 217 haɗi da 218 cikin suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, kamar yadda bayani ya gabata jiya, cewa an yi wa Annabi alaihi salatu wassalam tambaya dangane ga yin yaƙi a cikin watanni guda huɗu masu alfarma, watan Rajab da watan Zulƙa'adati da Zulhijja da kuma Al-Muharram. Waɗannan watanni guda huɗu, minha arba'atun hurum, su ne watanni guda huɗu masu alfarma. A jiya mun yi bayani akan kissa ko kuma sababin nuzul na wannan aya, na abin da ya faru da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam Wanda ya naɗa su ƙarƙashin jagorancin Abdullah bin Jahash domin kai wani farmaki da tare hari da kuma wato ɗauko labarai da rahoto na waɗanda suke faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci, Ƙuraishawa mutanen Makka. Da kuma ji abin da ya faru wanda ya kai ga aka kashe wani Amru bin al-Hadarami, wanda kuma su ɓangaren Ƙuraishawa suka dinga yi wa musulmi gori da ɓatanci da kuma yekuwa da yaɗa jita-jita da faɗan maganganu na ɓatanci cewa ku da kuka zo domin ku girmama addinin Annabi Ibrahim, kuma sanannen abu ne cewa addinin Annabi Ibrahim ba a yin faɗa, ba a rigima, ba a daru, haffan sama ba a ɗauka a cikin watanni masu alfarma. To ga shi kun keta alfarmar. Shine Allah ta'ala jiya duk mun yi wannan dogon bayani. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi, suna tambayanka dangane ga wata mai alfarma, ma'ana watannin duka guda huɗu, su ne Zulqa'adatu, Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab. Suna tambayanka qitalin fihi, mai hukuncin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Amsa: qul qitalun fihi kabirun, ka ce yin faɗa ko yaƙi a cikin wannan wata, waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, kabirun, babban laifi ne. Sai kuma Allah ya kawo isti'naf, wannan wawul isti'naf ne, ma'ana ga kuma naku nan laifin. Wasaddun an sabilillah, toshe kai ko toshe wani, kange kai ko kange wani, hana kai ko hana wani, an sabilillahi, gabarin tafarkin Allah. Tafarkin Allah shine addinin Allah, aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan. Duk abin da zai kai ka zuwa ga Allah shine sabilillah. Wannan sabil din ƙwaya ɗaya ne, amma Allah ta'ala wata ran sai ya jingina shi zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Kun ga a wannan aya an jingina sabil din zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. A wani gurin kuma sai a jingina shi zuwa ga muminai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Sabilil mu'minin. Kun ga nan sabili, nan sabilil mu'minin, nan kuma sabilillah. Lokacin da aka jingina shi ga Allah, an yi la'akari ga wanda ya aiko ne. Idan aka jingina shi ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, an yi la'akari da wanda ya kawo ne. Idan an jingina shi ga muminai, an yi la'akari ga wanda aka kawo wa ne. Wanda ya aiko shi sai a ce sabilillah, wanda ya kawo sai a ce sabilin rasulillah, wanda kuma aka kawowa sai a ce sabilil mu'minin. Kun ga ashe duk kowace idafa ta yi daidai, cewa Allah shi ya aiko, don haka tafarkinsa ne, wanda ya kawo tafarkinsa ne, wanda aka kawo tafarkinsu ne. Sai Allah ta'ala ya ce saddun. Saddun mun ce anan wato zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ko ka hana kanka ko ka hana wani. Su Qurayshawa duka sun yi biyun, shi yasa nan ma'anar guda biyu za ta iya hawa kansu. Saddun an sabilillah, ku hana kanku, ku kange kanku ga barin bin Allah, bin tafarkin Allah, ko ku kange wasu, ku hana wasu bin Allah, wannan laifi ne manya-manya. Sannan wa kufrun bihi, da kuma kafirce masa, shiwa shi Allah ta'ala, ku kafirce wa Allah, wannan shi ma babban laifi ne, mutum ya kafirci. Wal masjidil haram, da ko masallaci mai alfarma, shin shi ma an yi adafinsa ne akan kufurin bihi ko saddun an sabilillah? Ma'ana kun hana mutane isuwa zuwa ga masallaci mai alfarma. Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah, da kuma fitar da waɗanda suke ma'abota wannan masallaci, haifafun garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar, Umar, Usman, Ali, al-asharatul mubashsharuna bil janna, duk a cikin Makka aka haife su, amma kuma gashi an fitar da su. Allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu, aka fitar da su daga dukiyarsu, aka raba su da ƙasarsu, suka yi hijira. Shi za ake kiransu muhajirun, wanda suka yi hijira. Su ko mutanen Madina ake kiransu ansar, masu taimako. Waɗannan masu bari, wannan masu bayarwa. To Allah ta'ala ce akbaru indallah, wannan shi yafi wato girman laifi.
A wajen Allah fiye da wancan laifin da sahabbai suka yi. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah ya ce ita fitina, babban fitina shine a raba mutum da musulunci. Domin abu in na duniya ne da sauƙi, amma babban fitina shine fitina da ta shiga cikin aƙida. Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kaka sa mana musifan ma cikin addinin mu, ya zama addinin ka shine fitinarka, ya zama kayi rauni a aƙida, kayi rauni a ibada, kayi rauni a halaye masu kyau, kayi rauni a mu'amala, aƙidarka ta lalace, ibadarka ta lalace, halayenka su lalace, mu'amalarka ta lalace. Wannan shine babban asara, ko da ku kana samun duniya, domin duniya ko ka tara ta, ko ka tafi ka batta, ko ta tafi ta bakka, ba za ka dawwama ba, ita ma ba za ta dawwama ba. Da haka nan babban asara shine mutum ya rasa addininsa. Shi sa Allah ta'ala ce akbaru min alqatl, wato fitina ita ce mafi girma min alqatli, daga kisa. Fitina an fassara ta da fitina a cikin addini domin ita ce mafi hatsari. Wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku ta fili da ɓoye, a kusa da nesa, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun juyar da ku gabarin addininku, in istata'u, in dai sun samu iko, sun samu dama, to ba za su bakku akan musulunci ba. Wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya ridda daga cikinku ya bar addininsa, fa ya mutu, kuma ya mutu ba a cikin addinin ba, wa huwa kafirun, alhalin yana kafiri, fa ula'ika, irin waɗannan da suka bar addini suka yi ridda, habitat a amaluhum, ayyukansu gabaki ɗaya sun wato ruguje, fi duniya wal akhira, a nan duniya khasirar duniya wal akhira, ba duniya ba lahira. Wa ula'ika, sannan dai waɗannan ashabun nar, su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikin wuta. Don faɗi cewa wannan ayoyi ko wannan aya tana ɗauke da fa'idodi sama da 20. Fa'ida ta farko, annar rasula sallallahu alaihi wasallama huwa marji'u sahabati fil ilmi, cewa annabi alaihi salatu wassalam shine madogarar sahabbai dangane ga ilimi. Duk abin da ya taso musu game da addini sai su tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Abin ma da ba su iya tambayarsa ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu a siffar Balarabe, shadidu sawadi sha'ar, shadidu bayadu siyab, la yura alaihi asaru safar wala ya'rifuhu minna ahad. Ya zo ya yi tambaya domin ya ƙara fito da wani abin da sahabbai ba su tambaya ba. Kaga da ya zo ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anis sa'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya amsa masa tambayarsa akan me musulunci, ya gaya masa rukunai guda 5. Me imani, ya gaya mana rukunansa guda 6. Menene ihsani? Ya ce anta abudallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan ya tambaye shi an sa'a, sai ya ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Wannan kam kai da kake tambaya ta da baka sani ba, to ni ma da kake tambaya ban fi ka sani ba. Ma'ana harka alkiyama yaushe za a tashe ta, wannan yana wurin Allah shi kadai. La yujalliha li waqtiha illa hu. Thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghatatan. Saboda wannan alkiyama kenan. Da haka sahabbai suna komawa zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam domin samun ilimi a babin aƙida da babin ibada da babin mu'amala da babin akhlaq. Da haka kenan manzon Allah alaihi salatu wassalam shine za a koma gare shi domin fahimta addinin musulunci. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ayoyi suna nan barjak a cikin Alqur'ani da suke nuna a koma zuwa ga manzon Allah alayhi salatu wasalam a tambaye shi addini, domin shi Allah ya aiko da addinin, shi yafi kowa sanin addinin. Shi yasa da ya tambayi Ma'azu, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam.
Saboda maganar shari'a ce. Sai ce fa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Fa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Yace ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa da haƙƙin bayi a wajen mahaliccinsu? Yace Allah da manzansa ne suka sani, tunda harka ce ta shari'a. Sai ya ce to haƙƙin Allah akan bayi su kaɗaita shi da bauta, kada su haɗa shi da abokin tarayya. Su kuma haƙƙinsa a wajen Allah ba zai maka azaba ba idan baka shirka. Azaba iri biyu ce, akwai azaba ta dindindin, akwai azaba zuwa wani lokaci. Amfanin tauhidi da hatsarin shirka kenan. Tauhidi zai maka amfani biyu a lahira, shirka za ta ja maka matsala biyu a lahira, fita ba har abada. To ko wannan ya isa a ce mu san meye shirka, ko mu roƙi Allah ya tsare mu daga barin shirka ya ɗora mu akan tauhidi. Sannan na biyu, ihtimamu sahabati, wato sahabbai sun kula sosai bima yaqa'u minhum min al-mukhalafa, da sun yi wani abu wanda yake akwai kuskure a ciki, sai su koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya nemo musu amsa. Shi yasa za mu ga saboda darajar sahabbai ba ku izini ba. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kuna ha'inta kanku, fataba alaikum wa afa ankum, sai ya yafe muku ya karɓi tubanku. Kaga Allah shi ya faɗa an yi laifin kuma ya ce ya yafe. Laqad sadaqakum Allahu wa'adahu iz tahussunahum bi iznihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wa laqad afa ankum. Allah ya ce na yafe muku wannan abin da kuka yi na gudu, na wato saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce mutum 50 su hau kan dutse su tare baya su 50 kada su sakko, ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Sakko wasu ta jawo aka samu matsala, sai Allah ya faɗi labarin yadda abin ya faru kuma ya ce ya yafe musu. Sannan wanda suka gudu ma Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu wa laqad, tabbas Allah ya yafe musu. Ka gan ka kai matsayi a wurin Allah, Allah ta'ala zai faɗi abin da kai kafin ka istighfari sai ce ya yafe maka, saboda girman su a wajen Allah. Da haka wannan ya nuna mana sahabbai suna da wannan. Sannan na uku, annar rasul sallallahu alaihi wasallama la ya'lamu kullal ahkam wala ya'lamu illa ma allamahu Allah azza wa jalla. Cewa annabi alaihi salatu wassalam yana karɓar dokoki ne daga Allah. Wannan shi ke ƙara tabbatar da annabtarsa, cewa abin da ya zo da shi ba daga gare shi ba ne, daga Allah ba ne, daga Allah ne, ba daga gare shi ba ne. Shi yasa idan an masa tambaya, wata amsar shi zai bayar, wata amsar kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne zai bayar da amsar da kansa, kama a wannan gurin da makamantansu. Sannan na huɗu, annal qitala fi shahril harami min kaba'ir dhunub. Yin fada ko yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma yana cikin manyan laifuffuka, wanda mun yi bayani tsakanin malaman da suke ganin an soke da kuma wanda suke ganin ba a soke ba, kuma mun ɗauki ra'ayin malaman da suke ganin ba a soke ɗin ba, cewa yaƙuƙuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a cikin wannan wata sun faru ne bisa kare kai. Sannan na biyar, annal ashhura qisman, cewa watanni iri biyu ne. Muna da wata 12 a musulunci, wata 8 ana kiransu watanni da ba su da wannan alfarma, ana kiran guda 4 watanni masu alfarma. To wannan wato shi ma ya kamata a sani daga wannan aya. Kuma wannan ke nuna mana cewa Allah yana da iko ya zaɓi wani guri ko ya zaɓi wani lokaci, ya fifita wani lokaci akan wani lokaci, ko ya fifita wani guri akan wani guri. Sannan abu na shida, anna dhunuba tanqasimu ila qismain, sagha'ir wa kaba'ir. Cewa zunubai kala biyu ne, akwai manya-manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai. Mun ce Imamu Zahabi ya tattaro manya-manyan guda 70. Ya kamata kowa ya nemi wannan littafin ya karanta ya ji cewa cikin 70 ɗin nan guda nawa yake yi. Yana yin duka 70 ɗin, ko 60 ko 50 ko 40 ko 30 ko 20 ko 10 ko 5 ko ma baya ko ɗaya. Ya yi sujada ya gode wa Allah cewa baya kaba'ira ko ɗaya. Aiko da wuya mutum ya tsallake wannan.
Wacce ma tafi saurin yaɗuwa munafunci da gulma. Ko ka kuɓuta baka shan giya, baka zina, baka caca, baka sata, to baka gulma. Da an koma gefe gulma. Da mata aka sani da gulma, amma yanzu maza sun kwaci. Din da suka zauna sai gulma, wane yayi sama, wane yayi ƙasa, wane ya samu, wane ya rasa, wane yayi baki, wane yayi fari, wane ya tashi, wane ya faɗo, wane ya yi fari, wane yayi baki, wane yayi kiba, wane ya sirance, da yana da mota yanzu ba shi da ita, da ba shi da mota yanzu yana da ita, da ba shi da aure yanzu yayi, da ba shi da aure yanzu ya saki. Wa ya saka? Wa ya saka? Waɗannan abubuwa da ba ka rayuwa take faruwa. Wannan abin da kake ba da labari kake ta gulma a kansa, haka rayuwar take. Wani ya zo duniya, wani ya fita, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya bakin ciki, wani ya farin ciki, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo. Yanzu wani yana nan ya ce yanzu gwambata masa zafi, yau gobe motar safe da sassafe motar safe zai fice, wani kuma zai sauka. Za a sallami wani a asibiti yau, wani ya haye gadon. Wani yau za a haife shi, wani kuma yau za a kai shi makabarta. Wani yana nan ya yi tagumi ya yi asara, wani kuma yana murna ya ci riba. Wani gurin mutuwa aka yi, wani gurin haihuwa aka yi, wani gurin murna ake yi ana kaɗe-kaɗe, wani kuma ka je ka tara an yi tagumi mutuwa aka yi. Wannan shine rayuwar. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aish ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Kana to kaga ko baka daina koyo ba dai baka daina gulma ba. In Allah ya raba ka da hassada, ita ma tana cin kaba'ira. To waɗannan duk suna ciki. Wasu malaman suka ce a ga yadda ake ganewa. Sannan abu na bakwai, cewa anna sadda an sabilillah a azamu min alqital fil ashhur hurum. Ka kange kanka ga barin bin Allah, ma'ana ka lalata tauhidinka ka kama shirka, ko ka ƙi bin sunna kai bid'a, ko ka ƙi bin hanya madaidaiciya ka bi karkatacciya. To wannan ya fi girma. Hatsarin da mutum zai fada in ya watsar da addininsa ya fi yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Sannan na takwas, anna a'azama dhunub an yusadda al-insanu an al-haqq. Wato mafi munin zunubi shine a toshe mutum gabarin gaskiya. Mutum yana ganin gaskiya a yi masa asararta. Sannan na tara, azamu saddi anil masjidil haram. An gaya mana munin laifin hana mutane kaiwa zuwa ga masallaci mai alfarma. To yanzu za mu ga ƙasar Saudiya tana sa dokoki cewa tana son adadin mutane su zama guda kaza, kowace ƙasa a bata adadi kaza. Shin wannan yana cikin saddu anil masjidil haram? Sheikh Usaimin ya ce baya ciki, domin ba a yi tsari ba aka ce kowa ya zo. Kafasitin gurin mu musulmi a duniya yanzu mun haura miliyan 1,500,000. Miliyan 1,000, miliyan 10 a cikinsu nawa kenan? Ɗaya bisa nawa kenan? Bisa ɗari ko? Miliyan 10 a cikin miliyan 1,000, ɗaya bisa ɗari kenan. To faɗin gurin da ake aikin hajji ba zai ɗauki 1 bisa 100 na mutanen musulmi suna son su je aikin hajji ba. In aka ce miliyan 10 su je gurin, cinkoso za a yi. Filin Arfa ba zai ɗauke mu ba. Filin Mina dama shi ya ma cika, yanzu an ƙara a wani guri. Cinkoson zai yawa, ɗawafi zai yawa. So da aka tsarin da ake cewa kada adadin wanda za su yi aikin hajji ya wuce miliyan 3 ko 4, in sun yi yawa 5. To wannan tsarin ba za a ce an hana mutane zuwa aikin hajji ba. Don a wasu ƙasashen saboda yawansu irin Indonesia da makamantansu, sai ma ka yi bukin. Wani zai iya bukin shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5, saboda yawan masu son su je da kuma ƙarancin adadin da ake ba su baya isa. Yanzu ku duba, wato aka hana yin yaƙi a ciki shine dan watanni ne masu alfarma. Yas'alunaka an shahril haram, sai aka ce qitalin fi. Kenan illar da ta sa aka hana yin yaƙi saboda watanni ne masu alfarma. Shi sa aka gabatar da dalilin da yasa aka hana, kamar wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayan ka game da al'ada, jinin al'ada na mace, wanda za mu zo kan wannan insha Allah. Na 11, tafawutu dhunub. Ya gaya mana zunubai dai sun zama hawa-hawa, wasu sun fi wasu, wani zunubin wato ya fi wani. Ko da a cikin zunubi ɗaya sai kaga wani zunubin ƙwaya ɗaya ne, amma kuma shi kansa ya karkasu. Yanzu zina, zina mugun laifi ne, amma kuma da wa za a yi zinan yakan ƙara wa laifin girma. Wanda zai zina da 'yar ko matan makocinsa sai an ninka masa zinar sau 10. Wanda zai zina da maharamarsa Kamar babarsa ko ƴarsa ko ƴar uwarsa shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya ko ƴaƴanta, zina da waɗanda aka haramta aurensu, to shi kuma hukuncin kisa ne, ko da saurayi ne. To da munin wannan, an ga wani sahabi da tuta zai tafi wani gari, aka ce ina za ka? Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne bani ita a matsayin sign na je na kashe wani mutum da ya auri matar babansa. Matar babansa, bayan rasuwar babansa ya auri matar babansa. Za ku ga ashe zinan ma a cikin ta ƙwaya ɗaya ce, amma kuma ta kasu kasu, wata tafi wata muni, wata tafi wata muni. To sannan na 12, tasliyatullah azza wa jalla lil mu'minina. Allah ta'ala yana lallashin muminai bima jara min kafirina, saboda abin da ya gudana daga kafirai na wato a wulaƙanta muminai da suke da kuma yi musu gori. Sannan na 13, cewa anna man kana aqwami ta'atillahu a haqqun nas bil masjidil haram, wanda ya fi wato kula da ibadar Allah shine ya fi cancanta da ɗakin Allah. Wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun. Allah ya ce waɗannan da suke zaune a cikin masallaci mai alfarma suka hana mutane su bauta Allah bisa tauhidi, su ba waliyansa ba ne. Waliyansa su ne masu tsoron Allah. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Ba za su taba daidaita ba da wanda yake da imani da wanda shi kawai hidima yake wa ɗaki ba tare da yana da imani ba. Sannan na 14, at-tahziru min al-fitinati, an tsoratar da mu bisa mu nisanci fitina. Shi za ga a cikin sallar mu muna roƙon Allah, Allahumma ya a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Allah ya tsare ka waɗannan musifin guda huɗu. Idan Allah ya karɓi wannan addu'a taka, to ka samu babban rabo. Shi za ga kullun da safe sai mun yi azkar maganin musifa. In ka riƙe abubuwa guda 12, to ka samu maganin musifa. Kullun ka dinga yin su 12, zikirin safe da zikirin yamma. Duk yadda al'amari ya kai ga rikicewa, kakka manta da zikirin safe da zikirin yamma, domin shiga yamma da shiga safiya duk wata musifa a nan ake tunkararta. To ya kamata a buɗe safiya da zikiri, a rufe yamma da zikiri, wanda ake bayan asuba da wanda ake bayan la'asar suna nan kala-kala, ko ka yi su duka ko ka zaɓo suka yi. Sannan na biyu, akwai zikirin bayan sallolin farilla. Kowace sallar farilla bayanta akwai zikiri. Da wannan zikirori da ake na bayan sallar farilla, mu riƙe su mu dinga yin su. Ko da kana sauri an gama sallah ka tashi, to ka yi akan hanya, ka yi waɗannan zikirorin, suna na a rubuce dawa mun san su. Na uku, zikirin kwanciya da zikirin tashi. A lokacin kwanciya akwai zikirori kala-kala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to ka dinga yin wanda suka inganta daga ciki, ko ba duka ba. Wannan zikirin yana taimaka mutum ya samu nutsuwa a wajen bacci, kuma yana tsara jifa da makaru da baki da mayu da dukkan wata musifa. Allah yana tsare ka sakamakon zikirin kwanciya da zikirin tashi. Sai zikirin shiga gida da zikirin fita. Lalle ka riƙe wannan zikirin, in zaka shiga gida kai zikiri, in zaka fito ma kai zikiri, zikirin shiga da zikirin fita. Sannan zikiri da ake yi lokacin shiga masallaci da lokacin fitowa daga masallaci. Na ce muku akwai sunnoni guda bakwai ga wanda ya zo masallaci: sunnar cire takalmi da sunnar sawa. Ya ake cire takalmi, ya ake sawa? Kun ga sunna biyu. In za ka cire takalminka, so ake ka fara cire kafar hagu. In za ka sa, so ake ka fara sa kafar dama. Ashe ka zo bakin masallaci ka lura kafar da za ka fara zarewa, sai ka fara zare kafar hagu, sannan ka zare ta dama. Sannan za ka shigo masallaci kuma ka shigo da kafar dama. In za ka fita masallaci, ka fita da kafa hagu. Sannan duk wanda ya zo masallaci rahama yake so, to ka roƙi Allah tun daga bakin ƙofa ga abin da ya kawo ka nema. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba rahmatika, abwaba rahmatika. A lokacin da zaka shigo masallaci, wace ƙofa kake so a buɗe maka? Ƙofar samun rahama.
In ka zo fita kuma, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba fadlika. Saboda mai fita kuma yana neman falala ne. To wannan sunnonin guda bakwai. Sannan ka shigo masallaci, kafin ka zauna kai sallah raka'a biyu. To ka cika sunnoni guda bakwai. Wajen sa takalmi ka fara sa dama, wajen cirewa ka fara cire hagu, wajen shiga masallaci ka shigo da dama, wajen fita ka fita da hagu. Sannan ka yi addu'a shigowa, ka yi addu'a fita, kuma ka yi sallah raka'a biyu kafin ka zauna. Sunnoni nawa? Ka raye sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har guda bakwai. Wannan shine addu'o'in da mutum zai dinga yi wanda za su kare shi daga fitina. Sannan ka dinga yin wato salloli guda biyar akan kari kuma a jam'i. Ka dinga yin salloli guda biyar a jam'i. Sannan ka dinga yin rawatib kafin azahar, bayan azahar, bayan magariba, bayan isha. Su ake kira bayan magariba kai kafin isha. Babu rawatib bayan isha, sai dai kafin isha. Sannan ka tashi da daddare kai shafi'i da wutiri, kai qiyamul laili, kai shafi'i da wutiri, kai raka'atul fajri, ka dinga yin sallar duha. Waɗannan salloli ka riƙe su, waɗannan azkar ka riƙe su, kuma ka dinga karanta Alƙur'ani ko da izu ɗaya ne. Karatun Alƙur'ani yana ƙara mutum imani, yana increasing ɗin imaninsa, yana hawa, kuma yakan tsare ka daga fitintunu da yawa. Sannan ka dinga karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Idan Dujal ya bayyana, Allah zai tsare ka daga fitinarsa. Fitintunu suna nan iri-iri. Ittaqud duniya ha wattaqun nisa. Ku kiyayi duniya, ku kiyayi mata. Ku kiyayi duniya, ku kiyayi mata. To da haka mutum ya dinga addu'a, Allah ya tsare shi daga waɗannan abubuwan, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Sannan fitina hiya saddun nasu an dinihim. Abin da ake kira fitina, a tsare ka, a kange ka ga barin addini. Da haka wannan kuma ta fi girma daga wato abin da ake kira wato kisa. Kuma daga cikin abin da ke tsare mutum daga fitina, kakka je inda ake fitinar, kakka saurari maganganun fitina, kuma kakka shiga cikin fitina, ka kuma ka zo mai yada fitina. Domin wani zai ga cewa ai shi yana da imanin da zai iya shiga cikin matsala, to kuma shiga matsala sai ta cinye shi. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ji Dujal ya bayyana to ya nesa, in ya gabas kai kai yamma, kaka ce bari in tafi kallo. Wani zai ce Dujal ya bayyana yana raya matattu yana kaza, sai ya ce bari ya je kallo. Shi yana ga yana da imani isasshe wanda ba za ya fada cikin fitinar Dujal ba, amma daga zuwa kallo sai ya fada ciki. Yace fa innar rajula ya atihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fala yazalu bihi lima ma'ahu min ash-shubahi hatta yattabi'ahu. Yace wani yana ganin yafi ƙarfin Dujal, amma saboda fitintunin da Dujal yake ɗauke da su, in ya je kallo sai ya fada cikin fitinar Dujal. So da haka fitina kakkaje inda ake yin ta. Na 16, hirsul mushrikina alartidadil mu'minina bi kulli wasilatin utihi man yasha. To da haka Allah ya tsare mana imanin mu. Da haka kafirai kowace irin wasila, akwai algazwul fikiri, yaƙi da tunanin mutane, kawo wasanni, shagaltar da matasa, ƙwaya. Shi sa nace alamar lalacewar matashi guda biyar ne. In dai kana matashi, duk matasan da kuke nan kowa ya kaɗa kunnensa ya ji, in kana da matsala a cikin waɗannan guda biyar ɗin, to kana matsala. Matsalar farko shine in baka karatu, ba karatun Muhammadiyya ba na boko, to ka shiga matsala. Na'am. Ko ai wannan ai kun zo makaranta, wanda ya zo makaranta, wanda baya karatu, duk da ya ji ana karatu baya zuwa gurin. Da ya ji an buɗe tafsiri sai ce wannan ana disturbing ɗinmu, bari mu tashi mu yi gaba. Sai a koma gaba a sa disco, ai ta kaɗa, ai ta kiɗa, ana rawa. Duk da aka ce Allah ya ce ba sa zuwa. Amma yanzu ku samari ga kun cika gurin kanku ba hula. Na'am. Masu hula ‘yan kaɗan ne. Wannan ci gaba ne. Kun ji ɗaya, rashin zuwa makaranta. Na biyu, rashin sana'a. In ba ka da sana'a kana da matsala. Domin kana so ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka riƙe waya mai tsada, ka sa agogo mai tsada, ka sa wata galila, kuma ka yi budurwa, kuma ba kuɗi. Ku gaya min yadda za a yi waɗannan abubuwan ba kuɗi. Duka waɗannan kuɗi suke buƙata. To in ba ka da sana'a ya za a yi? Kaga sai ka fara ɗauke-ɗauke da sace-sace da ƙwatar wayan mutane Da huda mutane da wuka, ka tsara mutum ka ce baka wayarsa ko ka huda shi. Duk da aka matasan suka lalace, suna son wayoyi masu tsada amma ba sa sana'a. Suna son su sa shadda mai tsada, ba sana'a. Suna son su ci abinci mai tsada, suna son su hau babur mai kyau, suna son su yi budurwa su je zance, duk ba kuɗi. So da haka sai a fara sata. Kaji matsala ta biyu, rashin ilimi da rashin sana'a. Na uku, shaye-shaye. In dai kana zuƙawa, in dai kana zuƙawa, to akwai matsala. Eh, ka daina zuƙawa, ko wanda za a yi allura ko wanda za a zuƙa, ka ga idan mutum fir ya koma wani yalo shuɗi, wani irin mai ruwan wannan abin mai ake kiransa wannan abin, bakan gizo. Ka rasa idonsa wani kala ne, ya zama bakan gizo. Ga mutum yana raba hanya. Kaga wannan akwai matsala. Da ka fara shaye-shaye ta an samu matsala. Da ka ƙi zuwa makaranta an samu, da ba ka da sana'a ka zama matsala. Kun ji matsala uku. Matsala ta hudun, kana faɗa da iyayenka. In kuwa kana ukun nan, dole kai faɗa da iyayenka. Babanka kullum yana bakin ciki ana kawo masa ƙararka, babanka kullum tana kuka akan abin da kake mata. To bakin baba da bakin baba ya ishe ka musifa. Sannan na biyar, baka zuwa sallah. Dama mai wannan ai ba zai je sallah ba. Waɗannan biyar in suka haɗu wa matashi, Allah ya tsare, ya tsare matasanmu, ya shirya mana da su. Wanda suka faɗa wannan, Allah ya shirya mana da su. Wanda ba su faɗa ba, Allah ya tsare mana su. Saboda haka wannan shine fitinan matasa, fitinan matashi kenan. To waɗannan in suka faru, to sun buɗe ƙofar komai ma yi. Wanda baya sallah, baya bin iyayensa, ba shi da sana'a, yana shaye-shaye, na'am, baya zuwa makaranta, ba da sana'a, a wannan da bola sai a jefa shi a bola kawai. Sannan matsala ta 17, tai'isul kafirina, wato Allah ta'ala ya fitarwa da kafirai jin cewa ba za su iya samu ridda ba. An yaruddul mu'minina kullahum anid din, cewa ba za su iya mai da mu kafirai ba, ba za su iya ba. Shi sa Allah ce in istata'u, in sun samu iko. To Allah bai ba su iko ba, za su iya ba. Walakin lan yastati'u hatta ya'ti amrullah. Sannan na 18, alhazaru min alkafirin. Allah ta'ala yana tsoratar da mu cewa alaƙar mu da kafirai ta zama alaƙa ce ta mu'amala, ba ta aƙida ba. Mutanenmu da yawa, musamman manyan 'yan bokonmu, ba sa bambance tsakanin babin mu'amala da babin addini da aƙida. Shi wanda ba musulmi ba, an yadda ka yi mu'amala da shi ta fuskoki guda 10. Ka yi mu'amala da shi ta hanyar ya zama abokinka na hulɗa a kamfani ko a masana'anta, ko ya zama abokinka a wajen aiki, ko abokinka a siyasa, ko abokinka a makaranta. Wannan abotar ta yau da gobe ba matsala. Sannan na biyu, ba laifi ya zama ya ba shi da lafiya ka je ka duba shi. Dan ba musulmi ba ne, ba a hana ka je yana gida ko yana asibiti a kwance ka je ka ce ashe oga ba ka da lafiya, to Allah ya ba da sauƙi, kai masa addu'an ya warke bai da lafiya, wannan ba matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba wani bayahude, kuma sakamakon dubiyar har ma ya shiga musulunci. Sannan na uku, in yana jin kishirwa, kana da ruwa, kakka ce kai kafirin banza ba zan baka ruwa ba. Musulunci ya yarda ka ɗauki ruwan nan ka bashi ya sha, domin mutum ne, kuma addini ya zo da tausayi hatta ga dabbobi, balle kuma mutum. Sannan yana jin yunwa, kana da abinci, an yadda ka ɗauki abincin nan ka bashi. Kana da tufa, yana buƙatar tufa, an yadda ka ɗau tufan nan ka bashi. Ya samu promotion a wajen aiki, za ka je ka taya shi murna. Ya yi wata asara, za ka je ka taya shi jaje. An masa mutuwa, za ka je ka yi masa sori. Ashe madan ta tafi, to sori fa, sori sori, yawwa, kai masa sori sori, wannan ba matsala, kai masa sori sori. Wannan duk a cikin babin me ba mu'amala ta zamantakewa. Ka nuna masa halaye masu kyau, kai masa gaskiya, ka riƙe masa amana, ka cika masa alkawari, kada ka yaudare shi. Domin kai masa wani abun ba zai bambanta kai da addininka ba. In ka cuce shi ko ka zalunce shi ko ka zambace shi, sai ya ɗauka addininka ne haka, sai ma ya ƙi shigowa addinin saboda abin da ya ga kayi masa ɗin nan na rashin kirki. Saboda haka wato, amma a babin aƙida, tasa aƙida ba irin tamu bace. Lakum dinukum waliyadi.
Ba yadda za a yi tasa ta zama tamu ko tamu ta zama tasa. Masu da'awar cewa a zo a haɗe addini a yi guda ɗaya, to in aka haɗe duka ba a yi kowanne ba, ba zai haɗu ba. Wanda ya ce Allah uku ne da wanda ya ce Allah ɗaya ne, ya za a haɗe su su zama ɗaya? Huɗu, to a mai da shi huɗu kenan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Kowa ya je ya nasa, in an je lahira Allah ya tantance. To sannan na 19, ar-riddatu mubtilatun lil a'mal idza mata alaiha. Ita ridda, duk wanda ya ridda in ya mutu a kai, to aikinsa ya rushe. Shine mazhabar Imamu na Maliku. Shi Imamu na Maliku shi sa ku ga yana cikin masu warware alwala akwai warriddatu, mai ware azumi akwai warriddatu. Duk wani aiki sai da Imam Malik ya sa riddatu a cikinsa. Aikin haji warriddatu, sallah warriddatu. Saboda a wajen Imamu Malik da kayi ridda nan take aikin ka ya ruguje. Shi yana kafa hujja da wannan aya, waccan aya ta cikin Suratul Ma'ida, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Ba wani sharadi, wanda ya kafirce da imani ya ridda aikinsa ya rushe. Haka a wajen Imamu Malik in kai ridda nan take aikinka ya rushe. Amma Imamu Shafi'i da wasu manyan malamai sun ce in kai ridda aikin tattara shi ake a riƙe shi tukunna, aga ko za ka dawo. In ka dawo sai a dawo ma da aikinka, in baka dawo ba ka mutu a kai sai a rushe aikinka, saboda wani aya ta ce faya mut wa huwa kafirun. So sai ka mutu tukunna sannan aikin zai rushe. Shi ko Imam Malik ya ce sam, kana yin ridda yanzu aiki ya rushe, da za ka dawo nan take sai ka sake sabon aiki daga ground zero. Shi ko Imam Shafi ya ce a aikin ka na aje, aikin ka na aje wanda kai kafin kai riddar, amma za a ajiye shi tukunna, ba za a rushe shi ba, ba za a ki rushe shi ba, yana na aje. An mutum ya tuba sai Allah ya dawo masa da, saboda haka in kai a wajen Imam Malik in kai ridda da sallolin da kai a baya da azumi da bin iyaye da sada zumunci duka ya tarwatse. In ka dawo sai ka sake sabo. Shi ko Imam Shafi ya ce a takatar da aikin za a yi sai ku na ka mutu a kai, sannan ne za a yi maka hukuncin cewa wato aikin ya ruguje. Shi sa Allah ya ce faya mut wa huwa kafirun. Wannan shine hujjar Imam Shafi'i cewa Allah ya ce faya mut wa huwa kafir, sai idan ya mutu tukunna yana kafiri. Shi yasa nan malai ɗauki wannan cewa anna manirtadda an dinihi thumma ada ilaihi lam yubtul amaluhu as-sabiq. Yace wanda ya ridda gabarin addininsa sannan ya dawo kafin ya mutu, to wannan aikinsa wanda ya gabata za a dawo masa da aikinsa. So da Allah ya ce fa ya mutu wa huwa kafir. Sannan na 21, annal murtadda mukhalladun finnar. Duk wanda ya ridda kuma ya mutu akan ridda bai dawo musulunci ba, to wannan zai dawama a cikin wuta. Saboda Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan na 22, annar murtadda la yu'amalu fid dunya bi ahkamil mu'minin. Cewa wanda ya ridda ba za a yi masa mu'amala a duniya irin mu'amalar masu imani ba. Mutumin da ya ridda za a yi masa mu'amala ne irin ta masu riddan. To yaya za a yi mu'amalar mai ridda? Shine a nan ya kawo cewa ita ridda, abin da ake kira ridda shine arruju'u, ka koma da baya. Shi sai wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirina, kada ku koma da baya sai ku zama kun yi asara. Suratul Ma'ida aya ta 21. A fassarar malamai kuma shine al-kufru ba'da al-islam, bayan kana musulminka kawai sai a ji ka kafirce, to wannan shine ridda. Ridda takan kasance akwai ar-riddatu bil qawli, wani riddarsa da baki zai faɗa, kamar wanda zai zagi Allah ko ya zagi annabi yana musulmi, ya zagi Allah ko ya zagi annabi, annabin nan ko Annabi Isa ko Annabi Muhammadu ko Annabi Musa, ko ya zagi mala'ika Jibrilu ko mala'iku, ko ya zagi Alƙur'ani. Wannan yana cikin ridda wato a da baki. In an kama irin wannan sai a kai shi gaban kotun musulunci, alƙali ya bincike akan abin da ya faɗa, a duba uzurrukan da ake bawa mutane, a gashi bai da uzurin. Na farko ba mahaukaci ba ne, ba su da baka yi ba, ba bai san hukuncin ba, duk sai an duba waɗannan. Ko ya rayu a gurin da komai a shari'a ake masa, Sai faɗi wata kalmar ga Allah ko ga manzansa, sai daga baya ta bayyana cewa kaza. Duk waɗannan shari'a ce za ta tantance ta yanke masa hukunci, ba mutane ne akan titi suke yanke hukunci ba. In an kama mutum za a kai shi kotu ne, ita kuma kotu in tana yanke hukunci don an kama sai a kai mata, a ce an kama wani ga abin da ya faɗa, sai alƙali ya bincike, a ta hukunci, a ta bincike har a tabbatar da laifinsa ko a kora laifin. In an tabbata a yanke masa hukunci. To wannan shine ridda bil qawli. Akwai kuma ar-riddatu bil fi'l. Wani zai ridda ne a aikace, kawai ɗauki Qur'ani izu 60 ya jefa a kwata, ko ya zuba a cikin jini, ko ya zuba najasa a kai. Irin matsafa waɗanda matsafi zai baka Qur'ani cewa ka je ka binne shi, ko ka je ka taka shi, ko ka je ka zuba a kabari, ko ka zuba jini a kai. Ka san matsafa su dama sai ka yi ridda tukunna ka zama kafiri sannan suke biya ma buƙata. Wani za ka ji an ce mahaɗin tsafin sai an yi yanka, mutum za a yanka. Mahaɗin tsafin sai an yanka jakuna ko kuraye ko jarirai, ko an yanka baƙar dabba da sunan aljani. Mahaɗin mafi yawa mahaɗin tsafi za ga akwai yanka, ko da ƙadangare ne sai a ce ka kama ƙadangare jangwala gwadago za ka yanka. Duk mahaɗi ne na matsafa. Akwai kuma kamar sujada ga gumaka da makamantansu. Akwai ridda bil i'tiqad, mutum ya kudire ba Allah, ko ya tabbatar da Allah abin da ya kore. Allah ya kore wa kansa mata, ya kore ma kansa ɗa, ya kore ma kansa farko, ya kore ma kansa ƙarshe, ya kore wa kansa ƙarewa, ya kore wa kansa mutuwa, ya kore wa kansa bacci, ya kore wa kansa gajiya. Sai ka zo cikin abubuwan da Allah ya kore wa kansa sai ka tabbatar masa, ko kuma abin da Allah ya tabbatar wa kansa sai ka kore masa, ka kore wa Allah ilimi, ko ka kore wa Allah sani, ko ka kore wa Allah hikima. Ma'ana tabbatar da Allah abin da ya kore ko kore wa Allah abin da ya tabbatar a zahiri mutum ya sani, to wannan shi ma yana cikin wato ridda. Akwai ridda na kore samuwar Allah, kamar irin waɗanda suke da'awar cewa sun waye amma daina yadda akwai Allah. Wannan da'awar tana nan ta fara yaɗuwa a wasu ƙasashe, musamman ga waɗanda ba su karatun addini ba, ba su rayu a cikin addini ba. Sai wani ya zo da wani fikira da wani tunani da wata falsafa, sai ce maka ai in an ce akwai Allah to ina yake, tunda baka gan shi ba kenan babu. An ce wani malami ya taɓa shiga aji irin wannan, sai ce yara, yana yara sai ce kun ganni? Suka ce mun ganka. Ya ce saboda me? Suka ce akwai ka. Ya ce yawwa, kun ga bayran nan? Suka ce mun gan shi. Ce saboda me? Suka ce akwai shi. Ya ce to mu a iliminmu da abu biyar kawai muka yarda, sai abin da muka gani da idanmu, ko abin da muka ji da kunnenmu, ko abin da muka ɗanɗana da bakinmu, ko abin da muka shaƙa da hancinmu, ko abin da muka ɗanɗana da bakinmu, ko kuma abin da muka taɓa da hannunmu. To a cikinku wa ya taɓa Allah? Wa ya shinshina shi? Wa ya ɗanɗana shi? Wa ya ji shi? Wa ya taɓa shi? Sai ce kawai babu. Sai wani yaro ya ce ina da tambaya. Mun sa akwai yara intelligent a aƙida malam. Sai ce yara, suka ce malam yana da hankali? Ku tambaye shi. Ya ce ina da hankali. Ce to waye kun taɓa hankalinsa? Suka ce a'a. Kun ga hankalinsa? Suka ce a'a. Kun shinshina hankalinsa? Suka ce a'a. Kun ɗanɗana hankalinsa? Kun ji hankalinsa? To tun da ku ji waɗannan ba, malam mahaukaci ne. Ya ce wallahi da hankali na. Suka ce ai ba mu gani ba, ba mu gani ba, kai ma mahaukaci. Tunda da falsafa ya zo shi ba a masa falsafa. Shikenan kawai dan baka ga abu ba sai ka ce babu shi. Ai Allah jarabawa ya mutum ya bayyana wani abu ya ɓoye wani abu, ya bayyana halittarsa ya ɓoye kansa, ya bayyana mutane ya ɓoye aljanu, ya bayyana duniya ya ɓoye lahira, na ya bayyana aiki ya ɓoye niyya. Wannan hikima ce ta Allah, ya bayyana wani abu ya ɓoye wani abu saboda rayuwar ta tafi. Yanzu da mun san gobe, da wasu suna nan suna ta kuka, wasu kuma da nan suna nan suna ta dariya. Yanzu kamar zaɓen nan da ya tunkaro, a lokacin da za a yi zaɓen kowa ya shiga takara. Yanzu da ka san wanda zai ci ka yi asarar kuɗinka. Ne sau ɓoye gaibi hikima ce ta Allah. Yanzu ta yi wa gobe zuwa jibi zuwa gata zuwa wani lokaci, kowa akwai arzikin da Allah ya ɓoye masa ko wani hatsari da Allah ya ɓoye masa bai sani ba, sai kai ta rayuwarka. Kuma ashe akwai hikima ta ɓoye gobe da jibi da gata. Wa ma tadri nafsu Ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. So da aka cewa ba Allah, wannan yana cikin wato abin da yafi komai rashin hankali. Akwai wanda suke wa Allah shirka a cikin rububiyya, su kawo wani su ce yayi halitta ko ya mallaki halitta ko yana gudanar da halitta tare da Allah ko ba Allah ba, ko kuma yana taimaka Allah. Wasu kuma su yi wa Allah wato abin nan ridda a cikin rububiyya, cikin uluhiyya, su kawo wani cewa ya cancanci abota masa ba Allah ba. Wasu a cikin sunayen Allah da siffofinsa, wasu a cikin ayyukan Allah, wasu tabbatar da abin da Allah ya kore ko kore abin da Allah ya tabbatar tare da dalili. Duk wanda yana cin abin da yake jawo a yarda Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Sai Allah ya ce innal ladina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru wa jahadu, da waɗanda suka yi hijira suka kuma yi jihadi fi sabilillah, a tafarkin Allah, ula'ika waɗannan yarjuna rahmatallah, su suke fata suke gurin samun rahamar Allah. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah ta'ala mai jin kai ne. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yi mana rahama, Allah ka amsa mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, ko zan iya cire wani kaso daga cikin kuɗin zakkana in saya wa almajirai ko marasa galihu suturu? Ba su kuɗinsu. In dai ba sutura ka fitar da zakka a ciki ba, in ka ba mutum kuɗi ka ba shi yanci. Amma in ka sayo mutum sutura in ba ta yake buƙata ba, ka sai je sai da ita da arha. Kuɗi shine yanci. Duk wanda ka ba kuɗi, wani ya biya haya, wani ya sai magani, wani ya biya kuɗin makaranta, wani ya sai tufa, wani ya sai abinci, wani ya aje sai sallah, wani bashi ake bin sa ya biya. Amma in ka sayo mutum sutura ko ba ita yake buƙata ba, ka bashi ita, ya zai yi? Kai ka bashi ita a 10,000, in ya je kasuwa sai wani ya ce kai tunda ba buƙata kake ba nan baka 5,000 ko 3,000 ma, kuma siyarwa zai. So a ba mutum kuɗi, abin da ka fitar shi ake so ka ba mutane, kakka canza shi zuwa wani abu. Idan kuɗi ka fitar, ka ba mutane kuɗi. Idan hatsi ka fitar, ka ba mutane hatsi. In a cikin abin da ka fitar da zakar shi zaka ba wa mutane. Amma akwai wata maslaha da take faruwa, zaka iya wa mutum wata maslaha in ka san shi ba zai haka ba. Misali, wani ya tambaye ni yana da ɗan uwa, duk sanda ya bashi zakka to ba zai ba matansa ba, ko ba zai sai kayan abinci ba, ko ba zai gyara gidansa ba, ko ba zai biya ayansa kuɗin makaranta ba. So da haka lokacin da zai bashi zakka in yayi, sai ya tambayi yaran da suke zuwa makaranta, sai ya biya musu kamar na shekara-shekara a cikin nasa ƙasa. Sannan matansa kuma ya babba su kuɗin da za su yi sutura a ciki, ya kuma sai musu kayan abinci, abin da ya ragowan sai a bashi. Wato kamar yayi zai bashi miliyan 1, to sai ya fara jin in aka dunkula miliyan 1 aka bashi, matan ba su ƙara ganinsa ba, sai ya kashe ta. To kaga wannan ai maslaha ne a kashe masa su akan abin da Allah zai tambaye shi ranar alkiyama, nauyin 'ya'yansa da nauyin matansa da nauyin gidansa. To kaga wannan in an sai kayayyaki an ba su akwai maslaha. Amma ba za ka ɗauki zakka ka sarrafa ta daga abin da yake ka ba mutum ba, sai in akwai wata maslaha mai rinjaye. Nan nawa ne? 9,000 ne? Yawa, ana gaziran ya yawa ne. 9,200 ko? 9,200 daga 'yan sahun gaba ɓangaren kudu, a sa asusun marayu a yi musu addu'a. Ina ne sahun gaba ɓangaren kudu? Ku ne nan? Ok, nan. Ku ne bayan Allah. Ina ne kuɗin ne wai? Ga kudu na ai, nan arewa ne, da haka ba ku ba ne a kana makalli. Kakka yi runto. Wannan ya ɓangaren kudu, ku ne ya ɓangaren kudu ko? To Allah ya saka muku da alheri yan ɓangaren kudu. Duk abin da kuke so Allah ya muku duniya da lahira, Allah ya muku yan ɓangaren kudu. Ko muna zuwa kanku sai wani lokaci. Mun san wasu habbai suka yi kwalkwabo, wasu suka yi saisaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka yi kwalkwabo Allah ya ji kansu. Sai suka ce da masu saisaye. Sai ya ce wanda suka yi kwalkwabo Allah ya ji kansu, suka ce da masu saisaye. Ya ce wanda suka yi kwalkwabo Allah ya ji kansu, suka ce da masu saisaye. Ce to da masu saisaye. Haka sai aka nuna wanda ya kwalkwabo kenan an masa addu'a sau uku, sannan aka yi haka za mu muku ƙwaya ɗaya ku. Alƙur'ani guda ɗaya da izu 10 guda 10 Turmin zani guda ɗaya daga bayan Allah a yi musu addu'a. To Allah ya amsa wannan abu da suka baya wa marayu, Allah ya sa musu a sikeli. Sai kuma ina fama da ciwon kansa har ba na iya sallah, to Allah a taya ni addu'a. Ba ka iya sallah kuma? Ai ba zai yi mutum ya iya ƙin yin sallah ba, inda yana sai dai haukacewa yi. Sai dai ka ce ba ka iya yin sallah a tsaye, sai kai a zaune ko? Mai ahalari ya ce ana ba da sallah a hali bakwai. Idan ba za ka iya a tsaye ba sai ka jingina, in ba za ka iya a jingina a tsaye ba sai ka zauna, in ba za ka iya a zaune ba sai ka zauna ka jingina. Wannan hali huɗu kenan. Hali ukun kuma in wannan ba zai yi ba to sai kwanciya. Kwanciya an fi so ka yi ta a dama, kana sallah a kwance. Idan ba ta yi ba ka dawo hagu, in ba za ta yi ba ka yi rigingine. Har ma ko da dai yadda rashin lafiya ka ya bayu, amma fa ita sallah ko a zuciya ne sai ka yi ta. Da za a ce duk jikinka baya motsawa, daga zuciyarka sai fuskarka sai idanka, to sai kai sallah da idan. Ita sallah akwai sallah mai uzuri, shine salatul musafir da salatul marid da kuma salatul khawfi. Allah bai ɗauke maka sallah sai in ka haukace. In ka haukace kan baka cin hankalinka, kaga wannan ba za a ce kai sallah ba. An ɗauki alƙalami daga mahaukaci da yaro da mai bacci. Amma kakkace ba za ka iya sallah ba, sai dai ba za ka iya sallah yadda kowa yake yi ba. Muna fata Allah ya baka lafiya. Na fara kasuwanci yau, a taya ni da addu'a. To Allah ya sa albarka cin wannan kasuwanci naka, kuma ka riƙe sirrin cin nasarar kasuwanci shine as-sidq wal amana wal adl wal ihsan. Idan ka riƙe adalci da amana da gaskiya, Allah zai wa kasuwancinka albarka. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Dan kasuwan da ya riƙe gaskiya da bayani, in wannan mai tsada ne ka ce mai kyau ne, in mara kyau ne ka ce mai kyau ne. Wannan a Saudiya na ga ana haka. Mun zo siyan waya, ya ce mana wannan tsohuwa ce, amma ta buɗe ta aka yi mata gyara. Mu ko mun ganta fes muna so mu siya, sai ce an taɓa buɗe ta an mata gyara kuma tsohuwa ce. In za ku siya ku siya haka. Muka ce wannan fa, ya ce kuma wannan sabuwa ce, wannan tijariya ce, wannan asaliya ce, wannan mai kyau ce, wannan ba original ba ce. Shine kasuwanci. Shi ni kaga yanzu sai in siya, in na siyi wannan dama an mun bayani. Amma ka ɓoye mara kyau a cikin mai kyau ko mai kyau a cikin mara kyau, shi shari'a ta hana. Ina fama da kuncin rayuwa, Allah iyaye. Ka dinga yawan karatun Alkur'ani da salati ga manzon Allah da istighfari. Ka gwada wannan mujarrab. Duk mutumin da yake yawan istighfari, yake yawan salatin annabi, yake karatun Qur'ani, ba zai ce yana cikin kuncin rayuwa ba. Sai dai ya ce babu da yawa, amma dai Allah ba zai bashi cikin kunci ba. Da kuma tasbihin nan da ake in za a kwanta bacci, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Wannan ka riƙe shi da kyau, akwai sirri cikin tasbihin nan sosai. Ya ce khairul laka min khadim. Da sauran bukatu gaba ɗaya Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri, Allah ya tsare mu daga abin ki. Allah muna roƙonka, mun yi tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Muna da bukatu, Allah ka biya mana. Muna da damuwa, Allah ka yaye mana. Allah ba mu da lafiya, ka ba mu lafiya. Allah kai mana arziki, kai mana wadata, ka tsare mana imaninmu, ka ƙara mana lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka wadata mu duniya da lahira. Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika da imani. Allah iyayenmu da suka rasu ka ji kansu, wanda suke da rai da mu da su ka sa mu kyakkyawan mutuwa, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna firdaus ta zama koman mu. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka karɓa ayyukanmu. Allah ka yi mana wadata, ka ba mu ilimi mai amfani. Allah shiryayyun matasan mu ka ƙara musu shirya, wanda suka karkace Allah ka shirya mana da su. Allah wannan ƙasa ta mu Najeriya ka ba ta lafiya, ka ba ta zaman lafiya. Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu da tsaronmu da zaman lafiyarmu. Allah ka ƙaro mana alkhairi. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da albarkarka da kake rabawa. Allah ka sa muna da rabo a ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.